Ilimin mutane da yanzu ya zama ya shiga cikin tunaninsu, ya fita daga tunanin matasa cewar da matashi in ka gan shi da waya ba shi da abin yi illa ya je jikin motar wani ko ya je gidan cin abinci ya yi hoto ya tura ta sama. Ya shi kenan, shi abin da yake samun riba kenan. Amma yanzu matashi idan yana da waya, wannan smartphone din tafi wa mutum wani jarin kuɗin da zaka ce a cikin wani shago yake. Saboda in dai zaka yi harkar cryptocurrencies, ka sai sulallan da a lokacin da ya dace ka siye shi a kasuwa. Kasuwa ce ta ilimi. Ka shiga kasuwa ka ga yadda haja take, ka ga yadda haja ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, sai ka sa kuɗin ka sai ka siya. Kasuwa nan a duniya ana canje wayannan kuɗaɗen wajen yin kasuwanci, ka darajar su ta ɗaga, kai ma sai ka canjar da naka. To da haka wannan ya buɗe wa matasa kai sosai, ya jawo tunanin matasa sosai. Kuma alhamdulillah yanzu matasa, ni na san mutane sama da mutum 25 da muke tare da su wani graduate ne. Yanzu haka mutum baya, wallahi rabon da mutum ya turo min link na recruitment wai in cike za a ɗauki aiki, ya turo min link ɗin coins ya fi so 20. Ga sabon coins ya fito, ga coins kaza ya fito, za a yi launching kaza. To kaga tunanin ma yanzu na matasa ya fara ɗaukewa da kan ɗora wa gwamnati nauyin cewa na yi karatu, aiki nake jira. Musamman yadda aka ce matasa a kwanakin baya, dan watanni da ya wuce, cewa muke mun girma sana'a. Saboda duk matashin da ya samu ya dan samu certificate ɗinsa, NCE ne, diploma ko digiri, gani yake ya girma sana'a, musamman irin sana'ar busu busu. Ko ya fi so a bashi aiki wata albashi, yawwa, ya juya kawai a bashi albashi shine aikinsa. To yanzu ga wannan dama ce ta zo matasa. Tunanin ma mutum ya ce sai an bashi aikin da zai yi.